Gaskiya Allah, ki ƙara dubawa ki gani.
Su dai maza sun fi cin riba.
Sun fi cin riba. Gaskiya mata ma suna ci.
Ko?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Kin san me yasa nace miki mata sun fi ci? Kin gani, idan mace yanzu misali, idan namiji ya yarda yana son ta, duk abin da zai yi don ya faranta mata rai zai ta yi. Amma mata kin ga yana da ka'idoji, kamar yanzu misali shi ba zai ce mata komai da yake so ta mai ba za ta mai ba, zai yi ba, za ta iya mai wasu. Amma namiji yana ƙoƙari ya yi duk abin da zai yi saboda kar ta ce ta fasa. To kin ga ita ke da riba kenan, saboda shi yake shan wahala. Zai yi.
Yadda kika ce, ai mu mata da masu mana
A'a.
Zai iya bibiyar ta duk abin da yake so har ya cimma burin shi. Kin ga su dai maza sun fi.
To ita mace da ta samu ta mai dabara ta aure shi har ai mana. Ai mace ita take ma namiji dabara. Au baki da labari? Baki san cewa idan namiji zai fara cewa yana son mace ba? Eh, ko idan ta yadda ko ta ɗaya tarkon son shi, wani ko bai son ta sai ya fara son ta. Ko ke yadda da wannan ba? Ko bai son ta sai ya fara son ta, saboda za ta yi ta yi mai abubuwan da za ta sa shi ya cikin ruɗani. Zai fara tunani, to a wannan da ita da wacce da ita nake yi, wai to wanne ne ya fi wani? Ko ba kya mamaki yadda ake yi ma?
Amma yana ga miki, karki manta, namiji ba zai zo ya same ki da maza sun kai biyar, sai ya san yadda zai yi.
Ya raba
In dai har yana son ki, sai ya san yadda zai yi gaba ɗaya watsa shi.
Dan shi ya zauna. To ita mace baya samun ta da masu zuwa shinshine.
To ai shi namiji in yana son ki, namiji yana son ki, yana iya rabuwa Da kowa.
da kowa. Ba sai kin sha wahala ba.
Ba sai wannan ba. Kin ga ko ai shi ke da riba.